Wake za ka bani kwano 5, ka ban gero kuma kwano 5.
To.
Eh, idan ka zuba min, sai wannan ba'an Allah ya ɗaukar min.
Kin san shi ne?
Yanzu na sauko daga mota, sai yake ce min bari ya kani ma gurin ka, ai ya haɗo ni da kai.
Muna da 'yan dakonmu wanda suke a ƙungiyance a ƙarƙashin koyarwar Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Don haka da Allah ka yi haƙuri ka je, akwai sarkin dako, sai ka je ya tantance ka, sai ka dinka yi. Hajiya, sai kun rinka kiyayewa. Wani informer ne da ya ganki sai ya shigo jikinki. Yanzu wannan biyo ki ɗin da ya yi, ko waya kika ɗaga sai ya tsaya yana sauraron ki. Sannan irin wannan ko tsayawa kika yi a waje sai ya ga me kike yi.
Kana ina? Zo na kai, Ibrahim.
Wannan sako ne na musamman daga mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, NSA, Malam Nuhu Ribadu, ya ce al'umma sai kun saka idanunku.
Ka je ka kai mata.
Domin me? Domin harkar tsaro ta kowa da kowa ce, ba maganar siyasa ba. Ku kuke cuɗanya da al'umma, don haka sai kun kiyaye da wa za ku yi hurɗa ta yau da kullum, musamman a harkar kasuwancinku. Sai kun saka idanunku domin abubuwan da zai cutar da al'umma. Bayan hukuma tana yin iya ƙoƙarinta, al'umma ma sai sun ba da gudunmawa. Fatan alkhairi daga NSA Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro.
Sai na yayata riba da dai, riba da dai.